Tun dai wannan batu na juyin mulki da bai yi nasara ba a ƙasar Benin da abubuwan da suka wakana a cikinsa na yaɗa labarai marasa tushe daga ɓangarori da dama, tare da ma zarge-zarge marasa tushe da 'yan shafukan sada zumunta ke yi kan wannan kowacen ƙasa, wanda ga masana irin su Dr. Ato na Maiwa, malami a jami'ar birnin Tawa, makomar hulɗa tsakanin ƙasashen AES, musamman ma Nijar da maƙwabtansu Benin da Najeriya, zai danganta ne da bincike da kowa zai yi na ganin irin hannun da ake da shi ko cikin juyin mulki na Benin ko kuma yunkurin saka rudani ga ƙasashen na AES ta hanyar kutse na jirgin sojan Najeriya.
To in hal tunanin magabatan ƙasashen ya karkata a can, za a iya zama wani dalilin kuma baya ga hulɗar ƙasashen guda uku. La'akari da yanda ɗai ɓangare hukumomin jamhuriyar Benin za su unhwani da irin wannan domin su ga sun mai da martani ga hukumomin jamhuriyar Nijar waɗanda suka sha tuhumarsu da haɗin kai ga 'yan ta'adda da kuma waɗanda ke mara musu baya. A wancan ɓangare kuma kuna da Najeriya wadda ta yi ruwa ta yi tsaki domin ganin wannan juyin mulkin bai yi nasara ba, domin kiyaye a tunaninsu kimar ƙungiyar ECOWAS.
Sai dai masu lura da al'amuran yau da kullum, musamman ma a tsakanin waɗannan ƙasashe makwabtan juna irin su Alhaji Umaru Ɗan Madamin da Magaram, suna ganin ECOWAS na ƙoƙarin kare martabar demokuraɗiyya ne a yankin, wanda ya ce su dai fatansu shine na ganin an samu zaman lafiya don bunƙasar shige da fici tsakanin waɗannan ƙasashe makwabtan juna.
Ita ECOWAS ba sa son abin da zai taɓa musu mulkin su na demokuraɗiyya, tunda an gani ba mulkin demokuraɗiyya akasari a yau sai ka ɗauka amfanin sa kasuwanci ya fi yawa cikin sa, domin mu da muke makwabtaka da ƙasar Benin, ƙasar mu tana cikin wani hali wanda in ba dan ba shugaban ƙasa da shugaban gwamnati jajirtattun mutane ne, wallahi da sai an rena kai. Sai da zaman lafiya talaka yake iya samu, ko da dako ne yake yi abin da za ya ci. Wannan jirgi da ya sauka ƙasar Burkina Faso kwantala kwaɗa ne, suna so su ga me za a mishi, su zo da ƙarfi su ce za su kwata, su jefa yankin cikin bala'i. Kuma abin da muke fata, wannan fitina Allah kai kata, domin sai da shige da fitin ne za a iya samun dan kwanci hankali, kowa mai da takobinsa cikin kube, a koma basan teburin shawara.
Wani fannin kuma da masana masu sharhi suka yi nazari a kan shi kan makomar hulɗa tsakanin ƙasashen na AES da ƙasashe irin su Benin da Najeriya, a fuskar diflomasiya ne kawai suke ganin za a samu rauni. Dr. Ato na Maiwa, malami a jami'ar birnin Tawa, na da irin wannan tunani.
A huskar diplomasiya, lalle alaƙar ƙasashen guda uku tana iya gurgunta sosai-sosai, tana iya samun kuma baya. Amma a hulɗar kasuwanci ko kuma hulɗar 'yan ƙasa, da wuya shi wani tasiri na musamman, la'akari da yanda 'yan ƙasashen guda uku suka riƙe hulɗa ingantatta, saɓanin irin rishin jituwa da yake wanzuwa tsakanin magabatan ƙasashen guda uku.
Abin jira a gani dai shine yadda waɗannan ƙasashe za su tunkari juna, ganin babbar matsalar a nan ita ce gurɓacewar hulɗa tsakanin Faransa da ƙasashen AES, yayin da a hannu ɗaya kuma ƙasashe irin su Benin da tarayyar Najeriya da ke makwabtaka da ƙasashen na AES ta fannin Nijar, su kuma suke ƙara ƙarfafa hulɗarsu da ƙasar ta Faransa. Salisu Bukari, DW Hausa, daga Yammai a jamhuriyar Nijar.